Kin san abin da ke kishiya take burge ni ne? Akwai wata gaisuwar safe da kuke yi tsakanin kishiya da kishiya, ana dan hararan nan. Ina kwana anti, lafiya lau. Cikin dare ta tashe shi ta fashe da kuka. Ta ce, "Wallahi baby, in sallah ta wuce baka yi min kishiya ba, Allah ya isa." Amma da gaske ne ko ruwa ya hadisin ba haka ba ne? Eh? Au, ba haka ba ne hadisin? Yanzu ma yanzu Dr. Yakubu zai gaya mana abin da ba haka ba? To ina tsammani ni ne yanka da kirkiro hadisin nan kenan. A to ina tsammani ni ne ɗebo wannan hadisin na rawaito shi. Laifin ku ƙwaya biyu ne da za ku gyara shi da an samu sauƙi. Babban laifin ku, babban laifin mace da yake haifar mata da matsala a gidan aure shine idan ranta ya ɓaci, wallahi bata iya magana da miji. Duk lokacin da aka ɓata miki rai, akwai macen fa da idan namiji ya mata magana ɗaya sai ta bashi amsa 18. Wallahi namiji da san mulki a gidansa. To kaji ko? Kaji Hajiya Zainab ta ce ita sai ta faɗi 35 ma. Idan kika samu namiji wanda bai da yalwar ƙirji, in na ce miki namiji mai yawan wanda bai da yalwar ƙirji, namijin da tunanin shi dan ƙarami ne. Akwai mai buɗe baki idan matar shi ta bata mishi rai ya zage ta. Akwai mai ce mata banza fa. Yanzu ni san da banza ce ba zai tura iyayen shi ce a neman auren ta ba. To wallahi wata an yi kuskure ya ce mata banza, maimakon ta kori shedan ta fashe da kuka ta ce da shi, "Ni ba taba ce min banza a gidanmu ba, amma wallahi wallahi," magana shi da kanshi zai shiru. Amma tana cewa banza, ce tab banza yayi dai. Wallahi wata ga ta faɗa mishi. Ku gyara. Ku rinka cewa a yi haƙuri mai gida. Wani ya shigo ya ce ba na ce a daina aje bokitan nan a nan ba, ai magana ta ƙare. Wata ma ba za ta ba da amsa ba dan ya faɗi ƙasa. Ba ta san yadda ya samu kuɗin nan ba, kuma ga namiji ya fi jaki taurin kai idan ransa ya ɓaci. Wannan shine babban matsalar mata ta farko, don girman Allah ku gyara wannan. Wata mata fa a nan Kano, wallahi mijinta ya samu karayar arziki. Mijinta ya samu karayar arziki. Idan ya kawo mata 4,000, 5,000, wallahi jefa mai kuɗin take kullum sai ta ɓata masa rai. Yayarta ta zo, tana da yaya ƴar uwa, ka san su mata matsalar shine malam, yawan ƙawayen mata ka yawan matsalar ka. Yanzu mu'amalar da muke mu nan, wallahi tallahi prof da su doctor da suwaye za mu iya ci gaba da mu'amala da ganin har shekara 20 ba wanda ya mana sulhu. Kuma kana iya taka ni, ina iya taka ka, zan shanye ka shanye saboda na maza ne. Saboda zaka tuna alheri ne, kai abu za ka kalla kawai alheri na. Amma ba wata mace za su kwana 20 ba a takun saƙa ba. Wallahi cewa ko mota haya suka shiga, sai na ga ina kina ki matsa ne, kina wani kallo na. Ai ko hukuma ne wallahi. Shi yasa ni mai ɗaki na nakan ce mata hukuma. Sai lallashi. Sai lallashi. Ka san mun dawo tafsir sai ta ce mu sai na kai ta kitso. Haka kawai ni sai ka kai ni kitso, na ce ban da lafiya na dawo da wallahi sai ka kai ni kitso. Nan kake wani wa'azi, dama da yake wa'azin naku ba na Allah ba ne, kaza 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 kaza. Na ce ki yi haƙuri, sai na ce ki bari sai gobe. Sai ta kira mai kitson. Da muka je wajen mai kitson sai na yi fakin da mota a waje, na zauna na ɗauko waya ina karatu. Tana shiga wajen mai kitson, sai mai kitson ta ce, "A wallahi matan malam, kin ji kin je wa mutane sun yawa, ke ku ina son miki ƙananan kitso ne, me zai hana gobe ki zo sai in miki?" Sai ce to ai shikenan. Tana shiga ciki ni kuma sai ga wata ɗaliba ta za ta wuce, sai ta taho har ta hango ni, ni ban ganta ba. Sannan malam, nace a ina gajiya, dama na ango ta ce malam ai ƙofar gidan mu kai fakin. Babbar sallah ne, duk da babbar sallah ne, kitson babbar sallah ne. Sai nace dan Allah za a samu ruwan sanyi? Tace malam za a samu ruwan sanyi. Ina mata bayani, ashe matata ta fito ta gan mu. Ita kuma yarinya sai ta fada cikin gida da gudu. Shikenan sai matata ta shiga mota. To har muka yi kwana muku kusa gida bata kula ni ba. Sai na ce wance, sai na ce na'am. Sai na ce ki gode, ta amsa da kyar. Na ce ki gode wa Allah. Da kai nake godewa? Da ce kai nake godewa? Eh, na ce ki ya haƙuri mana. Na kira ta, da ya je bakin kicin sai ya gaya mata, sai ya gudu. Na kwaɗa mata kira, ga nan zuwa. Da ta zo mama mai kwanta zauna sai ta tsaya, sai na miƙe. Yaran suna kallon, sai na dafa ta, nace wance, tace na'am. Nace zan miki tambaya tsakaninki da duk waɗanda fata wata kila za ka yi baki ba kana iya bata kuɗi.
Duk abin ta faɗa kana yes kawai ko? Amma wata idan aka shigo gidanka aka ji bashi da wari da tsami da ƙarni da makaki da hamami, malam, wata falabanta da wanka tun zaɓen Buhari na farko. Sai shekara shekara take kitso, dan ƙunshi nan ba ta yin shi. Akan gadonta, akan gadon take tankaɗan gari, nan take firar dankali, nan wurin take tsinka alayyahu, nan take gyaran wake, in ta yi wanke wanke akan gadon take shanya kwanuka. Kaji da agwagin da suke kiwo akan gadon suke bacci rana. Tsakaninka da Allah malam, ba tsaftar magana, ba tsaftar ɗaki, ina namiji zai ji daɗin zama da ita? Mata, kun ga waɗannan abubuwa wallahi suna haifar muku da matsala da yawa. Duk mace mai wayo da dabara ta sani za ta taro mijinta gabaki ɗaya kaf, ta hana shi fita, ta koya mai cin abinci. Yanzu wani namijin wallahi sai ai sati bai ci abinci sau biyu a gidansa ba, kuma ba aikin larura ba ne, saboda abincin ma tana zaune ko tana kallo ko tana matsa waya ko kuma tana fira. In ma wuta ce ta yawa, kana jin ƙaurin abinci, sai ta ce da yaro ka je ka rage mu ko ka ƙara ruwa. A san wannan saboda lalaci. Yara ƙanana, waɗannan yara ƴan ƙanana na go, yaro shekara 3, shekara 4, yaro yana cewa mama na gama, ya je ya tsuguna yana kashi, sai uwar ta ce wai kai tsarki da kanka. Wallahi ƙazanta. Ko yana da yaya ko yaya ta ce ya ce in ka zo kai musu wata addu'a zaka ga, ya ce zaka ga farin ciki. Ya ce su kaɗai suke da abubuwa guda bakwai. Ya ce duk jihar Kano wannan ɗaliban su, bari ma ka je su. Na farko ya ce kuna da ilimi, nawa kenan? Hankali, tarbiyya, mutunci, tsafta, wulaƙanci. A banda wulaƙanci? To yanga an ba da azumi ba ne zuwa za mu yi mu kwana. Sai mu wa'azi da yamma da magarba na maza, da safe kuma sai mu wa'azin mata. Saboda dokta ya gaya min, ya ce in dai zaka samu matan da suka iya girka shinkafa, waɗanda Allah ya musu baiwa iya girki, ya ce ka zo wajen matan nan. Ka ji ko? In dai a sarrafa onga da magi da kori da thyme ne. Allah hajiya. To sai mun zo. To don Allah